Sale, dama abin da ya sa nake ta jinkiri ka zo, har ka zo yanzu bayani nake so nema. Akwai 'yar gurin abokina, yarinyar ita nake son haɗa ka aure da ita. Yarinyar ga diri na 'ya mace, ga kyau, ga zubi, ga haske. Saboda mutanen da suke son yarinyar nan suna da yawa.
Gaskiya baba, ni Ladidi nake so.
A'a, a'a, kaɓi gaddama da kai. Yarinya akwai samari da yawa da suke zuwa gurinta. Ka gani? Akwai su Tarore, su wannan wanka sisi, duk suna da motocinsu. Yawa, magana wannan gidan baro da kake ta zakewa kana Ladidi take kowa?
Gaskiya, gaskiya baba, Ladidi nake so wallahi.
Ladidi kake so?
Wallahi Ladidi nake so ba.
Kakka ja mana abun kunya. Kakka ja abun kunya. Saboda kaga ita, kaga shi Rabo da kake ganin sa, asalinsu ai maye ne. Kwarai kuwa. Ai mayu ne. Barau da kake ganin sa shine ya kashe kakanka. Mahaifina, a'a. Magana ce ta gaskiya. Duk wani abu da kake yi kallon ka nake. Da ka je ka kwaso mana mugun iri. Gwara in fito fili dai in gaya maka. Dan shi ya tsallaka inuwar kakanka. Sai gashi ya mutu. Ka gani? Abin da nake ta gaya ma kenan. Yasa nake ta gaya ma ka rabu da ita. Ana neman maka mafita kana ba ma yau zaka je ka hallaka kanka, ka hallaka rayuwarka. A gona dan in gaya ma kawai ya je giftawa tsallaka inuwar kakanka, kaka babana, inuwar sai ya tsallaka kawai ya faɗi. Saboda tsohon maye ne ai, saboda kana da in kaya ne a jikinka tsirara zai dinga kallon ka. Shi yasa kaga bana son haɗa zuri'a da su.
Ango, ango, ango.
Ai, kai dai ƙyale ango, sai dai ango. An dai kaga na zo majalisar nan gidan bulo ina zuba hamma. To ka san cewar akwai raguwar wani abu a gida da ban samu. Ka san gidan bata kwanta ba.
Haka dai za ka yi haƙuri ka zauna.
Ko dai ka ga miƙa a nan, ko ka ga hamma kala kala. To a gida bata sami yadda ake so ba.
Daushe.
Wannan yaro, na'am.
Akwai matsala.
Kai. Kai da Allah kawai kiyaye. Amma wannan rayuwa sai dai addu'a. Na tsaya na kasa tunani na gaba ɗaya ya kure. Yaro mun watsa mar koma mun yafa matar ko har yanzu tsallakewa yake yi.
Ka ji mana, matsalar nan ita ce. Yaron nan kaga dai mun duk wani abu da za mu yi mun yi tanadin da mun shirya mas abun nan tarkan mu yaƙi kama.
Yaro, wannan yaro ya watsa mana shirin. Mun yarfa mar tarkon nan, mun watsa tarkon nan, mun watsa mar koma tsallakewa yake yi. Mun yarba mar tarko iya tsallakewa, to amma duk da haka fa har yanzu fa akwai sauran tarkon da za mu kulla fa.
Eh, kana ji na Daushe?
Ina jin ka.
Shawara nake so in ƙara bayarwa ta biyu.
To, ai ka burge ni kake yi. Ka san ni duk lokacin da hikima ta ta ƙare, to kai nake samu.
Haka yake aboki.
Sai ka buɗe min kwanyata, ba za mu taɓa ƙyale shi ba.
Kana ji na?
Ina
Daushe. Wa'annan matan naka. Sauran matan nan duka ka sauke mu saboda mu tara hankalinmu waje ɗaya kan wannan harkar ta hajiya.
Mata na wai?
Yi mana, ka sake su kawai.
Kamar
Kamar yadda na gaya ma, ka sauke musu. Ba don komai na gaya ma wannan magana ba, saboda mu samu ka haɗa hankalinmu guda. Ka zamanto ka haɗa ka hankalinka akan wannan matar. Ka gane? Saboda kar ka je ka jefa ƙwallon cikin raga. Wa'ancan matan su dawo kuma su zo su yi gaba ka matsala.
Wai kana nufin kawai in yi saki?
Duk ka sake su, me amfanin su?
Yan tattara hankali na guri guda kenan.
Abu ɗaya.
Ƙwarai matar. Wallahi tallahi ni ta inda kake burge ni.
Shikenan.
To yanzu abin da za yi. Wannan fa ka bani shawara mai kyau.
Shine.
Har mu je sai na jefa ƙwallo na a raga wannan su da su yi min fancale. Za ni duk wani abu fa da muka yi da kai fa nake mantawa.
Abin da nake hange ma kenan.
To yanzu abin da za yi, tunda ka ban shawara akan maganar saki.
Eh.
Yanzu abin da za yi, Rufa'i mai kafi zabo ya fito?
Eh.
Nan Rufa'i mai kafi zabo dole sai na samo takarda a gurin su tsallake.
A'a. Hannarin me kake yi? Duk abin da na san zai zo zai yi amfani. In dai a kanka ne.
Haka.
To ina tana da sa. A
Kai, kana burge ni wallahi tallahi. Ka ji abin da nake so gaba ɗaya sai ka ce min gashi.
A to ai shi.
Wallahi burge ni kake yi. Wallahi tallahi ni a duniya gaba ɗaya ban taɓa ganin mutumin da yake ƙauna ta tsaba irin ka ba.
Haba Daushe.
Da abin da nake.
So kai gaba ɗaya sai kaga kafin
Na tanade shi. Ai ba na son ka samu damuwa.
Yawwa tam. Wannan littafi ne mai kwari.
Na yaro na ne, rubuta masa na je na ɗauko.
Yawwa. Yau nawa ga wata?
Yau 16 da raba rana.
16. 16 ga wata da rabin rana.
Da ce a yana.
Wannan da ce. Da rabin rana. Kaga na zagaye. Na gama da kwanan wata. Da rabin rana.
Yawwa.
Da rabin rana. Na gama da kwanan wata.
Yayi. To.
Ni daushe. Ni daushe. Na saki Katime. Na saki Katime. Yar fucika. Ni daushe. Na saki Katime. Ya tsana. Saboda wulaƙanci da cin zarafi da rashin sanin mutuncin miji. Mai wannan suna ita ce Salma.
Haka yake.
Salma saki nawa ya kamata?
Uku.
Na saki Salma saki.
Haka ne.
Wato ita ce Salma.
Salma ba?
Eh, Salma ba?
Eh.
Sakin nawa za a yi? Ni na saki Salma ɗai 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 har saki uku.
Shikenan.
Guda uku na zagaye.
Shikenan.
Na ƙare ai ko?
Sa hannu.
To, sa hannu ko? Na sa hannu.
Ka gama sa?
Wannan ko a kwamfuta aka ɗora za a ga hannu na ɗoɗar ya zauna.
Wannan Ko tura ne wannan rubutun naka Sai sun ma kyauta.
Da abin da za su yi kenan.
To sai in sa.
Domin yadda na sa hannun nan, ko kotu aka kai ko a kwamfuta aka ɗora za a ga na iya rubutu. Kaga yanzu idan ne wannan na gama da kowa.
Eh.
Zan tara hankali na guri guda.
Shi ne abin da nake gaya ma.
Wannan gaskiya ne.
Eh, sai mu san me ya kamata ne mu ɗora.
Wannan haka yake. Da ni da amarya ta Hajiya mu bararraje. Wannan shine daidai.
Shi ne magana.
Eh, kaga mai mun komai.
Ai magana ta.
Allah ya saka maka abin da kake mun. Wallahi.
Yanzu kaga ka sallami kowa.
Mu kowa.
Eh.
Daɗi nake ji abubuwan da kake mun. Ba ni da abin da na isa na biya ka.
A'a to dama.
Yanzu abin da za a yi zan koma gida.
Shi ne magana.
Na gode.
Eh, abin da
Yanzu abin da za mu yi bari in garzaya in koma wajen amarya.
Eh, yanzu.
Kai in barka a gidan bulo.
Eh, ina gidan bulo. To alhamdulillah. Hankali dai sai ya kwanta, magana nan a ƙale ta gaba ɗaya an yi an gama. Ai komai yana da ƙarshe. An ƙare kat. Allah. Lashi. Ai ne sai da na tunzura shi ne da shi. Sannan ne Allah ya taimake ni neman wayo. Wallahi ya ba da abas.
Alhamdulillah.
Sai da ki maimaita.
Kai, Bibi ka yi ƙoƙari fa.
To, baby, yanzu sai magana ta aure.
Baby fa sai na yi irda. Wata 3 zan yi na idda.
Yadda, kar fa ki manta wata ɗaya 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 har 7 kika yi fa a gidanku ba. Ko kina yin amai ne?
Abin da shari'a ta tanadar shi za a yi.
To, haka ne. Yadda ta shari'a ta tanada haka za a yi. Ko? To shi kenan. A yi abin da shari'a ta tanada. Shi ne daidai dama a yi. To a yi mun abin mana. Abin mana.
Me kenan?
Ba ni a yi mun abin mana.
Me kenan?
A yi mun abin.
Me kenan?
Ki mun abin. Mun abin mana.
Me kenan?
A yi mun abin na ce.
Me kenan?
To, dan murmushin mana. In aka ce da a yi abin ki gane wani kenan.
To ba kai ba ne ba.
To ai ni na ce ai mun kawai shi ne kawai. Kawai dai a kenan an ce ai abu ai kawai kenan. Hakan ma zai. Kin san ke ce a cikin zuciya koyaushe sai abin da kika yi da ita ai. Shi yasa ki gani na riƙe ce kawai a zo a ba da takardar nan duk yadda za a yi a karɓe ta sai da ni gashi nan dai komai farko.
Dole dai haka za a yi haƙuri a tabbatar da abin shari'a ta tanadar.
To, na gode, baby.
To ai ne da godiya.
Gidan daushe. Gidan daushe.
Ladidi, hakika na san abin da ne ban kyauta ba. Na yi kuskure, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki yafe mu.
Ahmad, kuskure dai. Sai yanzu ka zauna kai tunanin kayi kuskure abin da ka mun? Tun da can baka zauna kai tunanin abin da ka mun kuskure bane, Ahmad. Sai yanzu ka ce min kayi kuskure? Ka riga ka makara yanzu. Ka riga ka makara. Ina da wanda nake so. Ina da wanda zuciyata take so. Kuma a yanzu ba zan iya rayuwa babu shi ba. Ba zan iya haƙura da soyayyar shi in dawo soyayyar ka ba.
A'a Ladidi, kar ki mun haka. Wallahi tallahi na rantsi miki da Allah ban san inda zan sa.
Dan Allah dakata Ahmad, dakata. Ba zan ƙara yadda da kai ba yanzu. Ka manta lokacin da na baka daman na zauna na fifita ka akan kowa, na rabu da kowa nawa, na zauna da iyakai kaɗai, na nuna maka soyayya. Hakan bai hana ka guje ni ba. Ahmad, in dawo in so ka yanzu? Ka manta irin azaban da ka gana wa zuciyata? Ka manta irin azaban da na sha akan rabuwa da kai? Baka san irin wahalan da na shiga ba ko? Ba irin roƙon da ban maka baka dawo mu zauna ka guje ni. Saboda baka san me nake ji a raina ba. A hakan na zauna dinga roƙon Ubangiji ya yaye min, kuma yaye min, ya kawo min wanda ya fi ka. Don haka ba zan da soyayya da kai ba. Saboda zuciyata ta riga ta ba wani soyayya. Ni yanzu ina da wanda nake so, kuma ba zan iya rabuwa da shi saboda kai ba. Ka gane ko? Ba ɗan dakata. Ba na son wani rayuwa yanzu da kai. Wanda nake so shi nake so, babu yanda za in ƙara rabuwa da wani in ɗauke ka. Mai hali baya fasawa, ka gane ko?
A'a, na canja hali na, insha Allah ba ka ba. Ni dai ba. Ladidi, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Allah.
Dan Allah dakata. Ka daina haɗa ni da Allah da Annabi akan in dawo soyayya da kai. Ba zan ƙara yin soyayya da kai ba, Ahmad.
Ladidi. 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 Ladidi.
Munafunci shi dodo ne mai.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.